Ta taka, oh, na barwa Allah.
Abba, lafiya?
Habib. Ciwon kai nake fama da shi.
Allah ƙara afuwa. To Abba, mu je asibiti mana.
Cuta ta ba ta zuwa asibiti ba ce. Na san dalilin ciwon kan, kuma na san me maganin shi.
Subhanallahi. Abba, wannan wani irin ciwo ne da baya buƙatar zuwa asibiti kuma baya buƙatar magani?
Habib.
Na?
To yanzu Habib, mutum ya zama yana yaɗa rashin lafiya? Ai ba shi da amfani ka riƙa yaɗa cuta, waraka ake yaɗawa.
Gaskiya ne. To Allah ya ƙara afuwa.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara afuwa. Amma na ce to yaushe za a dawo da ita ɗin?
Wai kai, gaggawan me kake ne? Ba dai ka gaya min ba? Haba. Kuma me ka jira mana?
Ummi. Ummi. Bari in baki wani labari. Wato lokacin da nake budurwa, na taɓa yin soyayya da wani mutum mai suna Anas. Mun so juna da shi sosai kamar ba za mu rabu ba.
Ikon Allah.
Amma kuma a can gefe ɗaya akwai wani mutum da yake matuƙar ƙaunata. Ban sani ba kuma ban san ko shi wane ne ba.
Ikon Allah.
To amma cikin hukuncin Allah da yake Allah ya sa shi ne mijina. Sai gashi daga baya ya bayyana kanshi. Sai na gane shi ne yake ƙaunata tsakani da Allah. Ashe duk wannan zancen da Anas yake yi, iya fatan bakin shi ne, bai kai zuci ba.
Ikon Allah.
To ya muka iya, Ummi? Tunda mu ba ma iya gane masoyinmu na gaskiya, sannan kuma ba ma iya gane wanda yake mana soyayya ƙarya. Shi yasa ba na so ki zurfafa soyayyarki, kuma ba na so ki tsaya wuri ɗaya. Saboda shi masoyinka wata rana zai iya zama maƙiyinka, Ummi. Haka kuma maƙiyinka wata rana zai iya zama masoyinka.
Gaskiya ne.
Ba na so ki yi nadama a cikin soyayyarki. Shi yasa nake so ki buɗe idonki ki ga haske. Ba na so ki rufe ki ga duhu. Ina kallon ki ne kamar yadda na haifa a cikina. Kuma sannan ina jin daɗin irin ɗaukar da kika yi mana kema. Allah miki albarka, Ummi.
Amin, mama.
Shikenan, je ki. Allah ka tabbatar mana da alkhairi.
Ya na jikin turus, kina nema ki kifar da ni. A'a.
Wa nake gani kamar Alhaji?
Wane ne kike, wani alhajin kuma?
Alhaji Idris.
Alhaji Idris. Uban gidan naki? Ummi, in ce dai ba wani laifi kike mishi ba.
Ni wallahi Abba ban yi komai ba.
Kin ga, kin ga, ki gaya min gaskiya. Mu karasa. Kun san ke ɗin nan wani lokacin Allah an kalle ana yaban ki sallah ki kasa alwala. Ai. Yawwa. Lafiya kalau.
Madalla.
Alhaji, an wuni lafiya?
Alhamdulillah.
Yaya aiki?
Alhamdulillah.
Ai mun taho da yarinyar nan nan gurin take ce min wai ga ka a ƙofar gida, nace to Allah dai sanya lafiya. Ba wani abin take ta rubirbiɗa maka ba wallahi.
Eh?
Ai sai na tsambata ko na laifi ta maka, Alhaji.
Ah.
Eh.
Ai Ba wani laifi da ta yi mini.
Allah sarki, Allah sarki.
Ai samun yarinya irin Ummi mai irin wannan halin nata, to babu inda za ta yi ta zauna ta ɓata mutane.
Sannan kuma ta samu iyayen gida na kirki wanda suka riƙe ta tsakani da Allah, suka kula da ita, mun ba suka kula da mu, ai ba abu da za mu ce maka Alhaji. Sai dai Allah ji kan mahaifa, Allah ƙara girma da daraja.
To, Allah dai saka da alkhairi.
Amin, amin.
A baba, wato wata alfarma na zo nema wajenka.
To, Alhaji, ina abin yake? Hada za ka nemi wata alfarma waje na ni ha ko wata alfarma da za ka nema waje na Alhaji, ni nake da shi. Haba Alhaji, zakaran kwabo ya taɓa nama.
Baba, shi ɗan adam da kake gani kowane mutum da irin darajar da Allah ya masa.
Eh? Eh, gaskiya ne, gaskiya.
Ina fatan alfarmar da zan nema a wajenka, ina fatan in samu amincewarka.
Ai Alhaji, in Allah ya so ya yarda, duk abin da ka zo neman alfarma in dai wajena ne ni Malam Habu. In ka ga ban maka shi ba Alhaji, eh abun ya fi ƙarfi na, eh abun ya ci matan lifida. Na.
Wato, baba, muna son da sahalewarka muna neman alfarmar a ba mu dama Ummi ta koma can wajenmu da zama kwata-kwata. Saboda mutanen gidan suna buƙatar ganinta a can da kuma son ta zauna.
To, Alhaji, ashe ka ce ka zo, ashe ka ce ka zo da Allah sarki.
Eh, a jikin mota muke.
Allah sarki, Allah sarki. Ashe ka zo da madiga. Allah sarki. To, Alhaji, ka san dai Ummi a gidan nan ita ce ganinmu, ita ce jinmu. Kuma ita ce suturarmu, ita ce kwanciyar hankalinmu. Yau Alhaji aka zo aka tunkuce ta ta koma wajen ka can da zama Alhaji. Yaya za mu yi? Wani abin kuma ai sai ka ga ina.
To ai baba, da nan da can ɗin kusan duk ɗaya ne. A yanda kake son ganin ta ko da yaushe kusa da kai, tana can ɗin ma kullum za a iya kawo ta. Wannan ba wani abin damuwa ba ne ba. Ni dai ina neman alfarmar ka amince.
To. Alhaji, to zan je in Allah soya da ka san ɗan yau. Ka haife shi ne baka haifi halinsa ba Alhaji. Zan je in same ta in gaya mata. Eh, domin ni na isa da gidana, zan je in same ta in gaya mata. Sannan ita ma gyatumarta in ji abin da za ta ce, ko ba gaskiya ba?
Haka ne. To ai to ba shikenan dai. In an jima ko Umar ne zan turo sai ya ɗauke ta a kuma tattara kayanta, saboda na san yanda kake a tsaye a gidanka za ma su amince in Allah yadda.
To, bari dai in shiga in saurara in ji ko? Eh, a ɗan saurare mu. Yawa, au, har ta shige cikin gida ne?
Eh, Ta shiga, bari.
Har ta shige cikin gida ne? Oh.
Ba komai, bari bari bari.
Ikon Allah.
Kai ka bakin ƙofa.
Allahu akbar. A'a, ai nan zan gane Alhaji.
Yawwa.
To madalla.
Masha Allah.
To Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To amin.
Madalla.
Amin.
Yawa.
Da Allah a kokarta.
Ban amince ba Abba. Ba zan koma gidansu da zama ba.
Ni ma ban amince ba, Allah ban yadda ba, haba. A zo a ce ke ce hasken idaniyata. A zo a yi wuf a ce fiki ki koma can. Ina da sake ba zai yiwu ba.
Amma dai gida a gaskiya ban ga dacewar hakan ba.
Ina jinki Asabe, yau ba zan ce duduwar ba, ina jinki.
Hakan ba daidai ba ne, saboda abin da za ka duba. Bayan Allah nan sun ɗauki ɗawainiyarmu, sun ɗauke mana dukkan wani nauyi da damuwa na rayuwa. Ya za a ce da suna buƙatar wani abu da mallakinmu ne muna da shi mu ce ba za mu ba su ba? Abin nan bai fi ƙarfinmu ba. Tsakani da Allah ka fa duba lamarin nan. Tabbas Alhaji sun girma dukkan wani abu da yake mallakinmu ne, kuma muna da damar mu ba su wannan abu. Sun girma ko menene a tare da mu. Bare yarinyar da take yar mace, don har sun nuna buƙatar suna son zama tare da ita. Ai ban ga wani abun aibu a cikin wannan al'amarin ba mai gida.
To, magana ki da ƙanshin gaskiya. Tabbas duk inda mutumin kirki ya kai, Alhaji ya kai nan. Ummi.
Na'am Abba.
Ummi.
Na'am.
Ki ji ni da kyau, kin gani ko? Muna jin malamai suna faɗa suka ce wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum. Ma'ana wani abin sau da dama kana son sa to ba alheri ne a gare ka ba. Da dama kuna kin abu kuma sai kaga ashe wannan abin da kake kin alheri ne. Shi yasa kuma kusan kullum wato auren mata ta kirki irin Asabe yau duduwan ma ba zan kira ki da duduwan ne din ba. Duduwa. Kin gane Asabe?
Ina jin ka malam, ina jin ka.
Shawarar da ta kawo Ummi, mu bi ta kar mu rena, kin ji? Amma dan Allah ina roƙonki Ummi, ki riƙe mutuncinki, kin gane? Duk da yake na sani wannan sai dai a yi maimaici, na tabbatar duk inda yarinya ta gari ta kai a shaida, na tabbatar Ummi kin kai. Ita duniyar nan tamu ki bi ta a hankali, kin ji ko? Kar mu manta da abin da wani malami yake faɗa a game da duniya, ya ce hiya duniya aqallu min alqalili, ya ce wa ashiquha adallu min az-zalili, ya ce tusimmu bisiraha qauman wa tu'bi wa mutahayyiruna bila dalili. Ina fata Ummi kira jina. Ita wannan duniya da kake gani ita ce tafi komai zama kankani. Duk wani abin da ka sani dan ƙarami to duniya tafi komai zama kankanta. Sannan masoyin duniya wanda ya ɗauki duniya ya riƙe ta a matsayin wani abu wanda zai rinƙa yin fankama a cikinta, to shine mafi zama kaskantacce aka duk abu da kika sani kaskantacce. Kin gane? Ki kiyaye amana, ki kiyaye mutuncin ki, ki kiyaye mutuncin mu, sannan kuma ki kiyaye mutuncin su waɗannan waɗanda suka ɗauki amana ki suka riƙe. Ina fata Ummi kina jina.
Insha Allahu Abba. In Allah ya yarda.
Allah ya maki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya maki albarka.
Hakan yayi da aka gane abin da nake nufi. Ko kuma ki je ki ƙara haƙuri, kin ji ko? Allah yana tare da ni, haƙuri ki ta haƙuri.
Insha Allah.
Allah ya ba da dace.
Na kuma tabbatar.
Amin ya Allah.
Ai ba ki rubuta muke da mana za su rinka ɗauko ki su kawo ki mu gana. Da haka har Allah ya hukunta abin da ya nufi akan wannan. Allah ya miki albarka.
Amin.
Eh, Allah ya raya mana ko kin ji?
Amin.
Tabbas shine.
Shine wa? Ummi, wai tunanin me kike?
Duniya.
Ummi, tun kina ƙaramar yarinya kike so ki dinga mai da tunani abokin rayuwarki. Me yasa? Ummi, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ki raba kanki da tunani domin yana taɓa lafiya.
Kalamanka ya nuna kamar kana kishi na. Sai na ji ina ma gaske ne kana ƙaunata. Da tuni yanzu matsayina ya canja. Da sai na fi kowa farin ciki a wannan duniyar.
Ummi, ki daina kuka. Ina so ki sani dukkanin wani bawa yana tare da ƙaddararsa. Ina so ki ɗauki hakan a matsayin ƙaddara. Kin ji Ummi?
Kana da ikon da zaka canza min yanayi. Kai kaɗai ne kake da makullin soyayya da kuma walwalata. Kar ka bar zuciyar da ba saba da kowa ba a cikin rana. Ka taimaka mini, ka agaza min, kar ka juya min baya.
Ba ni da ikon karɓar tanki ne, amma da tuni na karɓa. Ba ni da ikon cire miki damuwa, amma da tuni na cire miki, ko da kuwa ni zan rasa na farin ciki. Ki yarda da ni Ummi, ina jin tausayin ki a raina. Ummi, wani lokacin sai in ji kamar in zauna in taya ki kuka akan yanayin da kike ji a kaina. Ummi, ba ni da ikon cire ki a damuwa, amma da ina ikon hakan da tuni na cire ki, ko da kuwa ni zan rasa na farin ciki.
Me yasa za ka ce haka? Kai kaɗai ne duk duniya za ka yaye min damuwar da nake ciki. Don Allah, in ka ce kana sona, ko da da wasa ne, ko zuciyata za ta rage raɗaɗin da take ji. Kana da damar da za ka taimaka mini. Kar ka bar zuciyar da bata saba da kowa ba a cikin rana. Ka taimaka mini, ka agaza min, kar ka juya min baya.